Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran namu daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa 'yan majalisar dokokin Iran sun tabbatar da cewa babu batun tattaunawa da Amurka har sai an cika dukkanin sharuɗɗan da Iran ta gindaya kan batun samar da nukiliya. 'Yan majalisar sun jaddada cewa an riga an ja layi kan batun kuma sun goyi bayan maganar babban jagora a ƙasar, Ayatollah Ali Khamenei. A cikin sanarwar tasu, 'yan majalisar sun soki Amurka inda suka tattaunawa a majalisar. A cikin sanarwar tasu, 'yan majalisar sun soki Amurka inda suka zarge ta da amfani da tattaunawar a matsayin yaudara, tare da goyon bayan matakan da Isra'ila take ɗauka kan Iran. A halin yanzu Amurka da ƙawayenta na Turai na ci gaba da matsa lamba kan Iran da ta dawo kan teburin tattaunawa kafin ƙarshen watan Agusta, ko kuma su fuskanci matsi da takunkumi daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai Iran ta gindaya sharuɗɗa don ci gaba da tattaunawar, waɗanda suka haɗa da tabbacin cewa ba za a sake kai mata hari ba da kuma biyan diyya kan ɓarnar da aka yi mata. Tun dai a cikin watan Jun ne Amurka ta kai ma wato ƙasar ta Iran hari dangane da rikicin da suka fara da Isra'ila a dangane da matsalar makamin nukiliya. A cikin watan Jun ne wato ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wani hari a ƙasar Iran a kuma wata tasha ta makamin nukiliya na ƙasar Iran, inda kuma ƙasar ta Amurka ta ce ta lalata wurin. Su kuma ƙasar ta Iran ta bayyana cewa yadda Amurka take zuzuta wannan hari bai kai girman haka ba, wata farfaganda ne kawai. Kafar yaɗa labaran Iran ɗin ta ce tuni ta daɗe da kwashe muhimman kayan aikin nukiliyarta daga inda Trump ya ce ya kai harin a Fordow, Isfahan da kuma Natanz. Ta kuma ce yadda Trump ya ta kururutawa ba haka ba ne. A rikicin dai na nukiliya na ƙasashe ya kawo kace-nace, kuma ana nan dai ana ta so ƙasar ta Iran ta koma teburin sulhu, inda muka ji yadda ta kasance domin ta sanya wasu dokoki wanda sai an bi su sannan wannan doka za ta ci gaba da za a ci gaba da zaman wato ainihin.